Jama'a barka da warhaka daga nan BBC ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Yayin da Kamaru ta yanke hukuncin kisa akan 'yan Boko Haram 89, za mu duba yadda yaƙi da masu fafutukar ke tafiya a arewacin ƙasar. Shugaban Afirka ta Kudu Jacob Zuma, wanda ke fuskantar matsin lamba, ya musanta zargin cin hancin da ake mashi bisa alakarsa da iyalan Gupta masu ƙarfin fada a jiya a ƙasar. Watanni 3 kenan tun bayan da a karan farko aka zaɓi mata a zaɓen ƙananan hukumomi a Saudiya. To kowane irin matsaloli ne waɗannan zaɓaɓɓun wakilan jama'a ke fuskanta? Wata kotun soja da ke Marwa na arewacin Kamaru ta yanke wa wasu mutane 89 hukuncin kisa bisa rawar da suka taka a hare-haren da ƙungiyar Boko Haram ta kai a lardin arewa mai nisa mai makwabtaka da Najeriya. BBC ta samu damar kasancewa tare da rundunar sojojin ƙasashen yankin da ke yaƙi da 'yan Boko Haram ɗin don ganin halin da ake ciki. Gadar rahoton Abdullahi Tanko Bala.
Kusan mutane 50,000 ne ke zaune a wannan sansanin a Kamaru. Sun guje wa tashin hankali ne a makwabciyar Najeriya. 'Yan Boko Haram sun sace wannan matar 'yar shekara 20 'yan kwanaki bayan ta haihu. Ta kwashe watanni 2 a hannunsu kafin ta samu ta tsere.
Abinda muka gani, in kaki za su yanka ka, ko da namiji ne, balle namiji ba su soci za su harbe shi in har sun sami kam sun samu mun yi din dole. Mun fara muna sallah din tare da su, kamar sun gani mun zauna kenan gaba ɗaya ba za mu kara koma ko ina ba.
Yayin da rikicin Boko Haram ɗin ya bazu a yankin, ƙasashe biyar sun haɗa kai don tunkarar matsalar tare da taimakon sojojin Amurka.
'Yan Boko Haram na sajewa da jama'a, kana iya cuɗanya da su da rana, amma da dare ya yi sai su rikide su koma 'yan ta'adda.
'Yan sanda a yankin sun kuma damu kan yadda 'yan Boko Haram ɗin ke ƙara yin amfani da 'yan mata wajen kai hare-haren ƙunar baƙin wake.
'Yan matan na sanye da bama-bamai a jikinsu. To amma idan muka tambaye su ko sun san irin abin da suke ɗauke da shi, sai su ce a'a. Hakan na nufin akwai wani a kusa da su da ke tada bama-baman.
Wannan wani sabon mataki ne a yaƙi da Boko Haram, kuma akwai buƙatar rundunonin sojin Afirka su sauya salo. Dole su yi aiki tare akan iyakokinsu fiye da lokutan baya, sannan samu goyon bayan mutanen yankin.
To za ku iya samun ƙarin bayani akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. A zahirin gaskiya, kowane ne ke da wuƙa da nama wajen naɗa ministoci a Afirka ta Kudu? Ɗaya daga cikin tambayoyin kenan da aka yi wa shugaba Jacob Zuma a yau a Majalisar Dokokin Ƙasar, a wani ɓangare na binciken da ake yi akan alakarsa da iyalan Gupta masu ƙarfin faɗa a jiya a ƙasar. Musa Zuma dai ya shiga damuwa wajen jaddadawa 'yan majalisar dokokin cewa shi kaɗai ne ke zaɓar ministocin nasa. Ga rahoton Aliyu Abdullahi Tanko.
Jacob Zuma na fuskantar kare martabarsa ta siyasa, inda ya jaddada cewa shi kaɗai ne ke shawarar wanda zai naɗa a mukamin minista.
Babu wani minista a nan wanda iyalin Gupta ko kuma wani suka naɗa.
To amma wannan bai gamsar da 'yan adawa ba. Jagoransu Mmusi Maimane da yake jaddada matsayinsa a ƙarshe, kakakin majalisar dokoki ya kore shi, abin da ya sa 'ya'yan majalisar da dama suka fice daga zauren.
Ta yaya mutane da dama za su riƙa fitowa suna cewa iyalin Gupta sun yi musu tayin mukamin minista tun ma kafin iyalin na Gupta su san yaushe ne za a yi garan bawul na gaba? Ta yaya bakin mutane da dama zai zo ɗaya akan wannan gagarumar ƙarya?
Iyalan Gupta kenan, attajirai masu ƙarfin faɗa a ji, waɗanda a kansu ne wannan badakalar ta mai da hankali. Ɗan Jacob Zuma, Duduzane, wanda ake ganin hotonsa a nan, su ne suka ɗauke shi aiki, suna kuma samun mashahuriyar dama kai tsaye da ba kasafai wani ke samun irinta ba. A yanzu dai sun musanta zargin cewa iyalin Gupta ya yi wa wani ƙaramin minista ta yin babban mukamin minista a gwamnati.
Members of the Gupta family offered me.
Iyalin Gupta sun mun tayin mukamin ministan kuɗi domin maye gurbin tsohuwar minista ne. Nan take na yi watsi da tayin.
Ana dai yi wa shugaba Jacob Zuma matsin lamba, walau dai a yi masa kiranye ko kuma ya sauka.
Yayin da za a gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi a bana, mutane da dama na kallonsa a matsayin wani jangwama a siyasance. Sai dai Jacob Zuma ya sha tsallake kwaramniyar siyasa, to amma tsallakewarsa a wannan karan zai dogara ne idan shugabannin jam'iyyarsa ta ANC suka bi yarima suka sha kiɗa.
Tun su kuma ga wasu labaran duniyar. Wata kotu a Brazil ta dakatar da naɗin tsohon shugaban ƙasar Luis Inacio Lula da Silva, 'yan sa'o'i bayan an rantsar da shi a matsayin shugaban ma'aikata a fadar shugabar ƙasa. Tun farko magoya bayansa da masu adawa da shi sun yi zanga-zanga a gaban fadar shugabar ƙasar. Masu sukar Lula dai sun ce ya karɓi mukamin ne domin kaucewa tuhumar cin hanci da rashawa. Gwamnatin Amurka ta ce ta'asar da ƙungiyar IS ta tafka tamkar kisan ƙare dangi ne. Sakataren harkokin waje John Kerry ya zargi IS ɗin da kai hare-hare akan mabiya wasu addinai da suke 'yan tsiraru tare da cin zarafinsu. Ya ce sun aikata kisan ƙare dangi akan Yazidawa da Kiristoci da kuma Musulmi. Shugaba Vladimir Putin ya ce Rasha za ta ci gaba da goyon bayan gwamnatin Siriya kuma za ta iya mai da sojojinta yankin cikin 'yan sa'o'i idan da buƙata. A jawabin da ya yi wa sojojin ƙasar da suka koma gida daga Siriyar, Mr. Putin ya ce sun taimaka wajen cin ƙarfin ta'addanci, kuma tare da shugaba Assad ne suka amince ya janye sojojin Rashar. A cikin watan Disamban bara ne a karon farko aka zaɓi mata a zaɓen ƙananan hukumomi a Saudiya, abin da ake gani a matsayin wani muhimmin mataki na ƙarfafa hakkin mata a daular mai ra'ayin 'yan mazan jiya. Sai dai tun lokacin wasu zaɓaɓɓun matan sun fuskanci koma baya. Alal misali, an hana wasu matan biyu a Jidda halartar tarurruka da mazaje. Ga dai rahoton Aishatu Musa.
Wannan lokaci ne mai cike da tarihi. A karon farko mata a Saudiya sun jefa ƙuri'a kuma sun yi nasara a zaɓe. Rasha Hifzi wata fitacciyar 'yar kasuwa ce, to amma a majalisar yankinta inda a kwanan nan aka zaɓe ta, takwarorin aikinta maza sun ƙi su zauna a teburi guda da ita.
We've been used to that with other
Mun saba da hakan a wasu fannoni, to amma lokaci ya yi da ya kamata a samu sauyi. A da, idan na je majalisa, wasu mambobi ƙalilan na nuna rashin amincewarsu, amma sannu a hankali mun soma zama tare.
Mata 21 ne aka zaɓa a majalisun yankuna. To amma kuma tambaya ita ce, wani ci gaba ne na zahiri aka samu a ƙasar da ita ce kawai a duniya aka haramta wa mata tuƙa mota?
أنا أعتبر أنه هذه خطوات جيدة لتلميع
Ina ganin cewa abu ne mai kyau a zaɓi mata. Hakan zai gyara martabarmu a idon duniya. Na yi amannar za a samu sauyi na zahiri lokacin da na samu 'yanci daidai da na maza.
اللي معطاة لي زي الرجل.
Saudiyya tana da wani tsari inda mata ke buƙatar izini daga 'yan uwansu maza kamin su iya yanke shawara a rayuwarsu ta yau da kullum. Mata da yawa a ƙasar na ta gwagwarmaya samun sauyi a rayuwarsu. To amma duk da haka suna tababa akan ko za su gani a ƙasa.
A fagen wasanni kuma, yanzu haka ana karawa da dama a zagaye na gab da na kwata finals a ci gaba da gasar cin kofin Europa. Hankali ya fi komawa ne kan wasan Manchester United da Liverpool. A halin yanzu dai babu wanda ya ci ƙwallo. A wasansu na farko a Anfield, Liverpool ce ta yi nasara da ci 2-0. Manchester United dai ta gaza yin nasara a wasanni uku na baya da ta buga. Babban alƙalin gwamnatin Switzerland ya ce yana gudanar da bincike akan tsohon babban sakataren FIFA Jerome Valcke da niyyar tuhumarsa da aikata wani laifi. A watan Satumba ne aka dakatar da Mr. Valken bayan kwamitin gudanarwar FIFA ya ce an sanar da shi game da wasu zarge-zarge da suka shafi Mr. Valken. Daga bisani kuma an haramta mishi shiga duk wata harkar ƙwallon ƙafa na tsawon shekaru 12. To za ku iya samun duka waɗannan labaran ne a shafinmu na intanet bbchausa.com. Haka kuma za ku iya taku muhawara akan duka labaran a shafinmu na musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. Haka zalika za ku iya samun labarai da dumi su a shafinmu na Twitter @BBCHausa. Amma yanzu ne Alhaji George Kulibali ke fatan mun kwana lahiya daga nan London.